Assalamu alaikum. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Muwaddat wanda Aisha yi Bagu da ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin littafin Muwaddat babi na 37.
Shi dai Abi duk abin da iyayen Al'amin suke tattaunawa a kai na batun aure, kasa cewa komai yayi, illa zuciyarsa da ke wani irin harbawa da sauri da sauri. Babu abin da yake tunani da fargaba a halin da yake ciki face halin da tilan ɗansa zai shiga. Ya sani Bunayya zai shiga matsanancin tashin hankali idan ya riski wannan labarin, ko ma ya nemi zaucewa, saboda shi kansa ya lura da irin mahaukacin ƙaunar da yake wa Muwaddat, ita ma kuma Muwaddat ɗin ya lura tana mungu-mungun son shi. Gaba ɗaya a cikin lamarin sai ya ga duk kuskuren sa ne. Da tun lokacin da Bunayya ya nuna masa yana buƙatar ya aura masa Muwaddat ya yi wani abu a kai, da yanzu da Muwaddat ɗin zai koma karatu a matsayin matarsa. To yanzu shi mai zai iya cewa kuma ya zaɓi son zuciyar matarsa ya hana ɗansa abin da yake kwakwar so. To idan wani abu ya faru da shi a sanadin haka, wa gari ya waya? Kanka ka cutar, zuciyarsa ta bashi amsa da hakan. Tabbas haka ne, zan cuci kaina da ɗana. Idan na rasa shi, wa zai zame min gurbinsa a wannan duniya? Ya sake jefa wa zuciyarsa wata tambayar yana duban iyayen Al'amin ɗaya bayan ɗaya. Muwaddat ba ɗiyar ciki na bace, amma ina jin ta tamkar ni ne na kawo ta duniya. Sai duk da haka, ai gurbin ido ba ido ba ne, idan na rasa ɗana rayuwarta za ta ci gaba a gidan mijinta, domin ƙiyayyar mace na wani ɗan lokaci ne, baya tabbata muddin dare. Gara tun wuri na san abin yi akan lamarin tun kafin abubuwa su gama rikice mun. Sanyayyar ajiyar zuciya ya sauke da ƙarfin gaske lokacin da ya ji iyayen Al'amin suna sake furta wata 10 cif suke son a saka ranar auren. Shi ko insha Allahu kafin lokacin zai tabbatar wa kansa wadda ta zama mallakin Bunayya ne da yardar Allah, ba mallakin Al'amin ba. Ko da kuwa hakan zai zama sanadiyar ɓatawarsa da Ummi, zai gwammaci haka, amma tabbas zai ba wa ɗansa farin ciki. Haka dai taron ya watse ba tare da Abi ya wani saki jikinsa ba. Baƙi na barin gidan ya ɗauki wayar sai ya kira Alhaji Muhammad ya zayyane masa komai da ya faru. Cike da matsanancin mamaki Daɗi ya dinga saurarar sa har sanda ya dasa aya. Kana ya furzar da wani numfashi mai zafi a ransa ya ce, kenan Al'amin haka zai yi masa? Da fari ya saka shi ya zama ƙaramin mutum a gurin iyayen Latifa, yanzu kuma yana shirin rugujewa wa burinsa akan Muwaddat, amma babu komai, zai saka masa ido ya ga iya gudun ruwansa. A ranar da aka sa ranar auren Muwaddat, haka nan Bunayya ya yi ni da zazzaɓi mai tsanani, zuciyarsa ta dinga tsinkawa tana harbawa, duk motsin da ya yi sai gabansa ya faɗi, gaba ɗaya zuciyarsa ta yi masa nauyi da kunci, zafi kashi da kashi yake ji a cikin zuciyarsa. Gashi daman tun da ya shigo ƙasar cikin damuwa yake, hakan ya rasa sukuni. Ramar da ya yi ta yi yawa sosai har ta fito fili, haka fuskarsa ta bayyana dukkan damuwar da ke zuciyarsa. Suna zaune a gurin shaƙatawa ne shi da abokansa, gaba ɗayansu suna tsananin tausayin halin da suke ganin sa ciki. Suka zabga tagumi, kowane daga cikinsu ya kasa magana. Nabil ne ya yi ƙarfin halin magana ya ce, MA, ya dai? Ya dace ka cire wannan damuwar a ranka. Tun da ka zo ƙasar nan baka bar zuciyarka ta huta ba, kullum cikin tunani kake. Ka shafa damuwar da ke cikin zuciyarka, domin suna nuni ne da yadda ka yi wa rayuwarka kyakkyawar fahimta. Saboda a yanayi na matsayinka da wayewarka da dangantakarka da isarka, da wahala a ce kana irin wannan tunanin. Domin su waɗannan abubuwa guda uku da ka mallaka, kyau, kuɗi, ilimi, suna sa mutum ya yi kowane irin girman kai suke sa mutum ya dinga jin kansa isasshen da babu wanda ya isa sai shi. Shi ke sa mutum ya dinga jin babu abin da ya isa ya zo ya dame shi saboda isarsa da takama. Saboda haka ina mai jan hankalinka, tunanin da kake yi a wannan lokacin ya yi yawa. Ka bar zuciyarka ta huta, ka yarda da kowane irin ƙaddarar samu ko rashi. MA ya yi tsit kansa na ƙasa, ya kasa cewa komai har sai da Nabil ya yi shiru sannan ya ɗago kai ya numfasa. Nabil, gaba ɗaya na ji zantuttuka kuma zan yi amfani da shi. Ina son ku taya ni da addu'a, duk kwanakin nan bana jin daɗin zuciyata da gangar jikina. Ji nake tamkar ana zarar raina. Jikina na bani akwai abin da yake faruwa gida ko kuma yake shirin faruwa da rayuwata. Na yi waya gida, kowa na lafiya, ban sani ba ko ɓoye min suke. Ko ka yi addu'a mana shine mafita, in ji cewar Nabil. Insha Allahu duk za mu taya ka da addu'a, amma ka saki ranka please. Tun daga lokacin da aka tsaida magana mai ƙarfi tsakanin Al'amin da Muwaddat, shikenan Al'amin ya maida Lagos tamkar Ilori da Oshobono. Duk weekend ɗin duniya a Lagos take yi masa. Ta ɓangaren Muwaddat babu yabo babu fallasa, takan ɗan sakar masa fuska. Shin kansa Al'amin idan aka ce masa Muwaddat ba ta son shi a halin yanzu zai ce ƙarya ne, saboda irin kulawar da take bashi idan ya zo. Wasa wasa Bunayya ya kasa samun natsuwar zuciya, duk da suna waya da chatin da Muwaddat kamar yadda suka saba, amma duk sanda ya runtse idanunsa sai ya kasa bacci. Gashi dai kowa ya a ɓangaren sa lafiya lau yake, dan babu wanda yake ba sa waya da shi, har Muwaddat bai ga wata alamun akwai wani damuwa a tattare da ita ba. Ya fi tunanin dai damuwar iyakansa kawai ta tsaya. Kullum damuwarsa na sake karuwa, ya rasa me ke damunsa da rayuwarsa gaba ɗaya. Haka nan ta ɓangaren Fa'iza, ta ki barinsa ya huta. Kullum za ta kira shi akalla sau 10. Sai dai duk nacin taka za ta gaji ta haƙura. Dan daidai da rana ɗaya Bunayya bai yi tunanin ɗaukar kiranta ba, dan bai san me take nufi da shi ba. Bayan ya fito ya bayyana mata abin da ke cikin ran shi. Ta ɓangaren Fa'iza kuwa babu abin da ke ɗawainiya da ita sai zallar shauƙinsa da farin cikin burinta ya kusan cika. Tunda yayi Al'amin zai zamo miji ga Muwaddat, ta san tabbas Bunayya zai zamo mallakinta. Ta ɗauki tamkar za ta yi komai idan zai zamo miji a gare ta. Haka nan yau cikin bacci ya miƙe a matuƙar zumbure, yana mai dafa daidai saitin zuciyarsa da ke bugawa da ƙarfi. Nan fa gumi ya rufe shi ta ko'ina a jikinsa, a hankali ya shiga furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin haka kiran Fa'iza ya shigo wayarsa. Yana duba ya ga ita ce, ya ja dogon tsaki tare da furta, a na da matsala kawai. Ya ijiye wayar yana gyara kwanciyarsa. Ita kuwa jin ta yi kira ya kai sau 10 bai da niyyar ɗauka, kamar ko da yaushe sa ta ji a ranta ya ɓaci. Ta dinga jin tamkar ana ɗiga mata dalma ne akan zuciyarta. Take zuciyarta ta harzuka ta ta soma tunanin abin da za ta masa wanda ta san babu makawa zai neme ta domin ƙarin bayani. Shiru ya yi kawai yana tunanin matakin da zai ɗauka a kan ta ji shigowar saƙon da kamar ba zai duba ba. Sai dai ya yi tunanin ko Muwaddat ce, don haka ya lalubo wayarsa. Saƙon da idanunsa suka ci karo da shi ne ya sa shi tashi zaune da sauri yana sake dafa saitin zuciyarsa da ke harbawa har wannan lokacin. Da ƙarfi ya furta, "What? When?" Kana ya tsira wa saƙon ido yana sake karantawa yana sake maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga abin da saƙon ya ƙunsa. Salam, a lokacin da nake rubuto maka wannan saƙon ina cikin matsanancin farin ciki da annashuwa. Ina maka albishir kai ma za ka rasa cikar burinka da ka girma da shi. Yadda ba zan same ka ba haka kai ma ba za ka samu damar cika burinka ba. Domin ko yau kimanin wata ɗaya kenan da aka saka ranar auren antin wadda da yaya Al'amin har ma da sadaki a tsakani. Wannan abu ya yi min daɗi. Ni Fa'iza za a yi 2-0. Cikin wani irin tashin hankali ya zabura ya miƙe yana sakin ƙara tare da cewa, ba dai Muwaddat ɗina ba. Muwaddat ta wace ni kaɗai, duk rintsi duk ya babu wanda ya isa ya aure ta sai ni. Nan take jikinsa ya shiga rawa ya soma ƙoƙarin kiran Fa'iza. Tana kallo wayar na ruru ta saki wani shu'umin murmushi. Ai na san zaka kira ni. Ni ko ba zan ɗauki kiran ka ba, kai ma ka ji abin da mutane suke ji. Tana kallo wayar na ci gaba da ƙara amma ta ki ɗauka. Daga ƙarshe ma ta kashe wayar gaba ɗaya tana dariyar mugunta. Gajiya yayi ya soma neman layin Muwaddat domin jin gaskiyar lamari, amma shiru bata ɗauka ba. Gashi dai wayar tana ringin. Hankalinsa ya yi mungu-mungun tashi ya soma ganin double-double. Ya dafa goshinsa da hannuwansa duka ya shiga bin bangon ɗakin. Can ya saki kara mai sauti. Sai ga abokansa guda biyu sun shigo ɗakin a matuƙar razana suka yo kansa suna tambayar, lafiya MA, me ya same ka? Ya yi shiru kawai yana duban su ɗaya bayan ɗaya tamkar wani zautacce. Ya dungula hannunsa ɗaya ya naushi iska yana furta, impossible. Wani ya auri Muwaddat ba ni ba. Ya wuce su cikin sauri ya ƙarasa gaban wardrobe ɗinsa ya buɗe. Saboda ya rasa me ya kamata ya fara yi, akwatin kayansa ya je ya shiga zuba kaya yana kiran waya. Sai lokacin suka fahimci abin da ya sa ya fita hayyacinsa. Suka matso kusa da shi suna tambayarsa, yanzu ina za ka haka da kake ƙoƙarin haɗa kaya? Najeriya, ya ba su amsa a taƙaice. Please MA, don't say anything to me, dan ba fahimtar ku zan yi ba. Sai dai ya yi shiru tare da cillar da wayar, bai gama jin mai ake faɗa masa a cikin wayar ba. Haba MA, ka yi haƙuri mana, ka sanya wa zuciyarka natsuwa. Kar ka tafi a cikin wannan tashin hankalin, don girman Allah ka bari zuwa. No, ba zan bari ba Sadiq, ya yi magana yana ɗaga murya. Ni za ta yi wa wannan wulakancin saboda ta ga ina son ta? Wallahi sai na bar ƙasar nan kuma a yau, idan ba haka ba zan haukace muku. Zan tashi hankalin kowa yau a gidan nan. Haka kusan yadda zan bar ƙasar nan.
Sai na ya kasa karasawa, ya dunkula hannunsa da bangon ɗakin yana furzar da numfashi mai zafi. Sadiq ya rungume shi a jikinsa, "Please MA, ka yi haƙuri, za mu san yadda za a yi ka bar ƙasar. But at least ka sanya wa zuciyarka natsuwa." Numfashi kawai yake ja yana sauke tamkar mai cutar asma. Yana girgiza kai. Shi kawai ya san halin tashin hankalin da yake ciki. Nabil na jin yadda Sadiq ke fama da shi gurin bashi haƙuri amma ya ƙi, yasa ya ɗauki wayarsa da ke yashe da har lokacin ba a katse kiran ba ci gaba wayar, inda yake tambayar ko akwai jirgi mai zuwa Najeriya a yau ɗin. Daga can ɓangaren aka bashi amsa da akwai, amma sai gobe ƙarfe 6 zai tashi na safe. "Okay, ka mana booking," ya faɗa a taƙaice. Cikin tashin hankali. Sannan ya dawo ga Bunayya ya tsura masa ido yana kallonsa. Duk ya wani firgice gaba ɗaya, ya rasa wani irin so Bunayya yake wa Muwaddat. Tun haɗuwarsu ya san da zaman Muwaddat. Ita ce macen da ta hana mata da yawa samun gurbi a cikin zuciyarsa. Duk macen da za ta ce tana son shi sai ya kushe ta, ya ce Muwaddat ɗinsa ta fi ta kaza. Ranar dai babu wanda ya rintsa a cikinsu. Allah Allah suka dinga yi gari ya waye ya bar ƙasan. Washe gari tun asubar fari ya bar ƙasar London zuwa Najeriya. So masu saurare, bari mu dakata a nan. Sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku yi share a like, mun gode.